Baba Suda, Sarkin Labari.
Za ta aure mata mai gida ta ƙulla ƙawance da ‘ya'yan maƙota a ɓoye saboda kawai ta samu hanyar da za ta rinƙa shiga gidanta leƙen asiri.
Ai tun da kin ga mata tana kula wasu 'yan makota, sai in same ta mu shiga tare.
Wasu kuma wai sallama suke yi da sunan matsuwa ta kama su don Allah za su zagaya, ashe dukkan wajja ce su ma leƙen asirin suka je.
Eh, tabbas zan iya zuwa, don gani ya kori ji.
To idan kuma ta je leƙen asirin ita kuma na ta ya nufa.
Kila ma sai an raba mu da ita saboda ta raina min wayo. Ta zo har gida ta san ita cewa budurwarsa ce.
To idan kuma kuttuɓa ce ‘yan lukuta ƙatuwa da idan ma an ruƙumo kokawar za ta iya yi wa ‘yan leƙen asirin zama ɗaya yaya kenan.
Kai, in kuma fa 'yan lukuta ce, gaskiya zan ji tsoro sai in lallaɓa ta mu rabu lafiya.
A hannu guda kuma har yanzu kunamar beban canjin kuɗi tana jika bata fita ba, domin masu abin sun yamai sun lashe a yammacin yau.
Eh, da dai ya ce a karɓa, kuma yanzu ya ce kar a karɓa.
Kuma tun da yau take Juma'a, an yi huɗubar haɗawa da iza ƙafa bayan an yi iza waƙa.
Wato mutum ya dogara ga Allah, sannan kuma ya kama hanyar da aka ɗora a kan yadda za a bi a sami wannan biyan buƙatar.
Ku ɗan jira mu muna dawowa, mai sauraro barkanmu da warhaka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka kuma Juma'ar amai da lashewa daga ɓangaren mahukunta akan batun canjin kuɗi kunamar bebe tana ta harbin jama'a. Amma dai ku zo mu fara yaya labulen shirin da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights Network a nan Kano, Umar Sani Galadanci, ya roƙi gwamnatin tarayya da ta duba yiwuwar haɗawa da tsoffin takardun kuɗi na naira 1,500 maimakon iya amfani da 200 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sahale. Umar Sani Galadanci ya bayyana haka ne yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM a lokacin da yake tsokaci kan amfani da iya takardar naira 200 da shugaban ya yi. Hukumar tsara ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci dala biliyan 1.3 domin tallafawa mutane miliyan 6 da ke fama da matsaloli da rikicin Boko Haram ya haddasa a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Wannan na cikin shirin ayyukan hukumar ne da babban jami'in ta Najeriya Mr. Matthias ya gabatar a Alhamis ɗin nan. Yusuf Suleiman Ahmad daga sashen labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda canjin kuɗi da kuma ƙarancinsu da ma daina karɓar tsofaffi ya sa wasu matan da suke da tsohon ciwo da mazajensu suka fara yi wa shalkwatar hukumar Hizba layin kai koke.
Sai ya da Ummita Sharifai cewa tai Allah yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Allah sarki talaka, sai dai haƙuri, hukumar Hisba abin ya fi ƙarfinta, sai dai mu yawaita istighfari, in ji Usman Mamus Gunduwawa. Shi kuwa Musa mai jarida Ƙofar Wambai cewa yo kowa dai ya ƙara haƙuri tunda dai babu cash sai transfer. Mata mu koma ga Allah kawai, shine zai mana magani, daga Zainab Miyatti Garko. Baba Suda, wannan fa shine kai baka da shi mai baka ba shi da shi, daga Baba Rabe Kanwa. Mu ba abin da za mu ce sai dai godiyar Allah a game da canjin kuɗin nan, don kuwa a jikin ta ƙauraye la'asar mun bar wa Allah ikonsa, daga Awwalu na ɗaya tiga. Salam mata, a dinka haƙuri, in kin je gida ma matsalar ai ta ko ina ce, Allah ya kawo mana ɗauki, sako daga Alaska Abban Salim Rigar Duka Kura. Dan Allah mata ku yi haƙuri, ba fa laifin mazajen ku ba ne, ku rinka musu uzuri, su mata kansu suke, in ji Bilkisu Dauda Sheka.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun leƙen asiri ne da wasu matan suke zuwa gidan matan mazajen da za su aura, inda sukan bi hanyoyi iri daban-daban wajen yin kutse cikin gidan ba tare da ita matar ta sani ba, don kawai su gano ya take.
Kucaka ce da ƙazanta ko kuwa dai ‘yar gaye ce mai gyaran gida da gyaran yara akan kari, ita ma ta gyara jikinta. Kaga sai su fahimci cewa akwai jan aiki a gabansu, wataƙila ta fi su tsaftar kenan. Idan kuma sai a hankali ce, to shi kenan sun samu gaba da lagon da za su kama wajen karyata. Haka ma ko da a ɓangaren iya girki, ita kuma uwar gida ba ta sani ba ta yi baƙuwa tana ta haba-haba da ita, ashe budurwar mijinta ce mai shirin shigowa gidansu tarayyar miji ɗaya. Ka ji ta ɓadda kamanni. Ta je da sunan ƙawar ‘yar maƙociyarsu wacce dama ta saba shiga gidan suna gaisawa. Ko kuma ta yi sallama da sunan matsuwa ce ta kama ta don Allah za ta zagaya, ashe leƙen asiri ta je.
Kamar in bata sanni ba, zan iya zuwa kawai in salama na Allah ina so ki bani kamar ruwa in sha, ko zan shiga ban ɗaki ko menene, in ga dai halinta yadda yake. Ko kuma na san dai a unguwar wanda suke shiga gidanta, zai iya yiwuwa in ce dan Allah za ki raka ni cikin gidan nan mu zauna mi kaza. Ai tunda kin ga mata tana kula wasu 'yan makota, sai in same ta mu shiga tare.
Eh, tabbas zan iya zuwa don gani ya kori ji. Zan je in gano halayyarta.
In tsafta ne take da shi zan gani, in bata da shi to in tana da mutunci ma zan gani, in bata da shi ma zan gani, sai in san matakin da zan ɗauka.
To idan kuma ta je leƙen asirin ita kuma nata ya tonufa.
Duk wacce za mu da ita mi kila ma sai an raba mu, tunda ta zo a matsayin cewa gani na ta zo yi ta gaya nake.
Wa ai rainin hankalin ma yayi yawa. Ta yaya za a yi a ce kin san kina budurwar mijina wai ki zo min gida saboda tsabagen rashin kunya? Rainin hankalin da latsin yayi yawa wallahi. Za ta san ta zo min cikin gida don za ta kwashi wulakanci. Ita ma sai na nuna mata ba ta da wayo, za ta san cewa ta zo cikin gidan nawa kuwa.
To wataƙila dai shi ya sa wata ta shaida wa jakadiyar labarin Khadija Ishaq Muhammad cewa ita dama ba za ta ba.
Kai, wallahi ba zan iya ba. Taɓin jam. Aka kurin na san halinta, wala wata ma sai ta rufe ka da duka ai.
Kice tsoron duka ne zai sa baki je baki.
Ai tsoro halak ne. Wallahi taɓin jam.
To akwai kuma ‘yan duk iya wuya sai sun je.
Ai zan je, ko dan in je in ga halin da suke ciki, ai dole ne zuwa gidan nan.
A cikin samarinki akwai mai mata?
Akwai mana, an mai biyu ma.
Kin taɓa zuwa gidan ɗaya?
A'a, ban taɓa zuwa ba, amma dai ina son zuwa. In na je ina ga mutuniyar arziki ce, nakan iya gaisa in ce daman kawai na zo zan wuce ne na shigo in sha ruwa. An kuma na gani tana da faɗa, to sai na mata bayanin ko ni wace ce. Sai mu ɗora.
Tab, to ala kyauta, amma dai wannan gaskiya ba za a so zuwanki ba. Ko da dai wata da aka tambaye ta in kuma ta je da faɗan tattarar ƙatuwa ce ‘yan lukuta wacce in ma ta taro faɗan an ruƙuma za ta iya yi mata zama ɗaya, to yaya kenan?
In kuma fa 'yan lukuta ce, gaskiya zan ji tsoro sai in lallaɓa ta mu rabu lafiya. Ba zan nuna mata ɓacin raina ba.
To idan kuma kai ne mai gidan budurwar da za ka aura ɗin ta je gidan matar ka leƙen asirin ita kuma na tetoniya ya kenan?
Zan iya ɗaukan wani mataki a kai wanda zai sa tabbacin cewa ko da misali nan gaba ta kiyaye.
Duk wacce take son ka tsakaninta da Allah, to bai kamata kuma ta ringa zuwa gidanka leƙen asiri ba. Wannan yana nuna cewar akwai wani abu a zuciyanta wanda ko da kun yi aure da ita za ta iya shigo da wani abu na daban.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nakun za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To masu sauraro, Baba Suda dai kamar yadda aka saba faɗa muku a shafinmu na Facebook yake cewa an gano cewa ƙawancen ƙarya wasu matan suke yi da 'ya'yan makota ko su fake da cewar matsuwa ce ta kama su su zagaya saboda su je leƙen asiri gidan matar da mijinsa zai aura. Wai idan ke ce matar kika gano ta ko kuma kai ne mijin, ya kenan? Za mu fara da ra'ayin farko na Mariya M. Aliyu, ta ce wata daban, wai an ce da ba ma guje wata ba ma. Daga nan ta riƙe haɓa.
Ta yi zuru tana kallon mu ta Facebook ɗin. Rusulani Shehu, saƙonka ne na biyu, kace ha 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 ha, Baba Suda sarkin labari. Lalle kan wannan batu abin a duba shi ne, domin ko idan dai ni ne zan iya fasawa. Yayan malam ƙofar na isa kace ai wallahi idan na gano ta ta yi wa kanta, saboda ba zan zauna da mai irin wannan hali ba, sai na ce in mata gaida Aisha. Official Idris ya ce assalamu alaikum Baba Suda, ai akwai matsala, ana wata ga wata kenan. Suleiman Muhammad tabbatarwa yake cewa gaskiya ne wasu sukan yi haka. Sai dai Sa'idu Mani yar gayya ce ai Baba Suda, gaskiya wannan abu da mata suke ba sa kyautawa, domin wasu matan suna jawa a fasa auren su, kaga wa gari ya waya. Ali Dawa unguwa uku yake cewa an banda abin wasu matan me ma abin burgewa a ciki. Mustapha Safiyanu ga ya ce duk da cewa ba ni da aure, idan har na gane matar da nake so na aura ta zo gidana saboda leƙen asiri, to fa zan iya fasa aurenta, saboda idan ta shigo zai yi wahala su zauna lafiya da uwar gida. Yayin da Mudassir Aliyu Magasa ke cewa Baba Suda, aini idan na gano ta hakika zan iya fasa auren, domin na san cewa ba dan Allah take so na ba, sai na haƙura na nemi wata. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayoyin masu sauraro da kuka tafka akan wannan maudu'i da Baba Suda ya muku tambaya a kai. Ibrahim Allah sauran ɗinki gare ka.
To manaja mai dala, ba dan dai kai ka riga ka rufe ƙofa ka zama sarki a ɓangaren ba, an riga an naɗa maka rawani huɗu ne da kai, kai ma da mun ji wai idan kai ɗin ne ya za a yi kenan. Ko da dai idan da ana yin ƙarin nasan da za ka ƙara da ƙwarƙwara, to dan ba a yi ne. Sannu mai gidan huɗu. Kuma kafin mu tafi kasuwa bari mu fara tsayawa a masallacin Juma'a na Masjidul Quba da ke Tukuntawa mu karɓi rahoton huɗubar Juma'a daga bakin limamin na yau, Malam Ahmad Ali, inda ya huɗubar da a iya yi mata take da idan an yi iza waƙa to kuma ai iza ƙafa.
Wato mutum ya dogara ga Allah, sannan kuma ya kama hanyar da aka ɗora a kan yadda za a bi a sami wannan biyan buƙatar, sannan mu nisanci duk waɗansu abubuwa da za su kawo mana cikas tsakaninmu da Ubangijin Maɗaukin Sarki. In Allah yadda, Allah Maɗaukakin Sarki zai yaye mana waɗannan halaye da muke ciki, tun daga kama rashin kuɗin nan da rakuyin mai da sauran dukkanin abubuwan da suke damu mu. Sannan kuma su mahukunta sun san to nauyin al'umma dukkanin sa yana kansu, don haka su yi ƙoƙari su ga duk yadda za su yi sun sauwaƙe wa al'umma hanyar da za su samu sauƙi a cikin rayuwarsu.
To, ai dama malam har yanzu kunamar beban canjin kuɗin tana jikin mutane ba ta fita ba. Cikakken labarin dai zai zo ne bayan mun dawo daga kasuwa, kuɗan jira mu muna dawowar. Marabanmu. To a nan kuma har yanzu kunamar beban canjin kuɗi tana jika, kuma tana ta ɗallin mutane da harbin bata daina ba. Dan da a yammacin yau ma an ɗanyi kamar za a cire ta, ko kuma alal aƙalla idan ma bata fita ɗin ba to ta daina harbin jama'ar. Amma kuma sai gashi babban bankin ƙasar na CBN ya amansa ya lashe abinsa. O, ga dai jakadiya Zainab Aminu ‘yar mutan Bakori da rahoton, wanda zai zo ta cikin batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, domin dai duk batun kunamar beban canjin kuɗin ce ta mamaye shafukan a yau.
Labarin tarzoma da ta barke a wasu sassan jihar Legas da safiyar Juma'an nan na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Wasu da ake zargin ɓata gari ne sun bazama manyan tituna suna zanga-zanga akan ƙarancin takardun kuɗin ƙasa na Naira. Jaridar Vanguard tana daga cikin jaridun da suka rawaito labarin masu zanga-zangar, wanda ta kawo hotunan su sun yi cincirindo a wasu unguwanni, suna kuma ƙona tayoyi tare da faɗan maganganu marasa daɗi. Masu motoci da ke kan hanyar su ta zuwa aiki sun riƙa juyawa a firgice saboda masu zanga-zangan sun riƙa kunna wa tayoyi da sauran abubuwa wuta suka kashe hanya. Wannan labari na ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to abin har ya kai haka, don Allah a yi haƙuri, kada kuma a ja shi da tsayi ya koma wani abin daban. Wasu na cewa manyan mu ku fito ku ga abin da ke faruwa, duk ku kuka ja mana.
Allah ya kyauta. Labarinmu na gaba kuma shine wanda gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce da 'yan jihar nashi na Kaduna kar su bari wani haramtaccen wa'adi ya tsoratar da su. Ya ce su ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗensu. Gwamnan ya bayyana hakan ne bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito wa 'yan ƙasa jawabi. Ya ce gwamnan babban banki ne yake son ya jawa shugaban ƙasa baƙin jini akan haka, saboda ba sa son ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ji zaɓe, shi yasa duk suka fito da irin waɗannan tsarabe-tsaraben. A gefe guda shi ma kuma gwamnan jihar Jigawa Badaru Abubakar ya umarci jama'a da su kai ƙarar duk wanda ya ƙi karɓar tsofaffin kuɗi. Gwamnan jihar ya ce har yanzu tsofaffin takardun kuɗin ƙasa na 500 da 1,000 da babban bankin ƙasa ya ce sun daina aiki, suna kan aiki. Ya ce kuma duk wanda ya ƙi karɓa a kama shi sannan kuma a hukunta shi. Da yammacin ranar Juma'an nan ne kuma babban bankin ƙasa CBN ya ba da umarnin cewa bankuna su ci gaba da karɓar tsofaffin 500 da 1,000 idan an kawo musu. Sai dai kuma bayan sanarwar da suka fitar cewa a ci gaba da karɓar 500 da 1,000, sai ga wata sabuwar takarda ta fito na cewa su ba su san an yi haka ba, ba da sahalewansu ba, inda suka ce ba su da masaniya akan wannan. Wato dai sun yi amai sun lashe. Akan haka ne kuma muka jiyo ra'ayoyin mutane akan batun, ga kuma abin da suke cewa.
Eh, da dai ya ce a karɓa, kuma yanzu ya ce ka a karɓa sai dai 200. Mu talaka, Ubangijin Allah ba mu abin da za mu ci da kanmu da iyalanmu.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda an saka talakawa a cikin masifa.
Haka ma a shafukan sada zumunta mutane suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, wato an fitar da sanarwa an ce ku kuka faɗa da kanku, sai kuma yanzu ku zo ku ce ba haka ba, to wai me ake mai da mu ne, wanne ake so mu ɗauka? Allah ya kyauta. Wasu kuma suna cewa mu dai gaskiya ba mu gane ba, yau gwamna ya ce kaza, yau CBN ta ce kaza, yau a fitar da wancan sanarwan, gobe wancan, to wai ya ake so mu yi ne? Mu dai muna nan muna jiran abin da zai faru a ƙarshe. Faɗan manya sai manya. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na barku lafiya, wassalamu alaikum.